Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, da inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Bestie. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 29. In ba ku manta ba, a karo na baya mun tsaya ne a inda Sahabi ya kawo wa Jummai ziyara, ya ce wai ya zo gaishe ta ne. Jummai ta koma cikin gida, a tsakar gida ta tarar da Bilkisu tana kwalliya. Umma, sannu da zuwa, yauwa sai ina? Wurin aiki. Wai wannan aikin naku ba a zuwa ne sai da kwalliya? Umma, ai gara ka ƙure a daka kar a raina ka. Ke ko da Allah ya yi ki ‘yar masu kuɗi da ban san ya zaki ba. Kai Umma, ai gaskiya ne, ta yi dariya tana ci gaba da kwalliyarta. Anti Jummai ta shiga ɗaki. Washe gari Suraj da Fetta sun zagaye garin Madina, ya kai ta wurare, Fetta na ta raba ido. Garin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Sun ziyarci kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun je wani shopping mall, kayan babies da yawa ya siya. Ita ma ya ce ta zaɓi abin da take so. Turare kaɗai ta ɗauka, ya harare ta ya ce, "Kilibibi." Gefen dogayen riguna ya je ya zaɓo mata guda biyar masu masifar kyau da tsada. Wurin biyan kuɗi ta yi mamakin jin tsadar su. Daga nan suka wuce wurin cin abinci, ya yi musu odar dankali da kaza, kaɗan ta ci ta ture plate ɗin gefe. Da kallo ya bi ta, ta yi tamkar bata ga yana kallon ta ba. Me kike nufi na ƙoshi? Ɗauka ki cinye, ya faɗa with command. Allah na ƙoshi, amai zan yi, ta faɗa cikin shagwaɓa. Ki ci ki yi aman. Ni dai na ƙoshi, ta turo baki. Kin san Allah ko ki ci ko na miki ɗure. Ta waiga ta ga mutanen da ke wurin kuma ta san ba ƙaramin aikinsa ne yin hakan ba. Bata shirya kunyata ta ba. Ta jawo plate ɗin ta shiga ci cike da takaicinsa. A yi ta ma mutane dole, ya ga bakinta ya motsa but bai ji me ta ce ba. Ana kiran isha'i suka koma masaukinsu, sallah suka gabatar, ya jawo system ɗinsa yana operating. Fetta wayar da ta ɗauka ta kunna data, messages suka shiga, Yasmin na online, suka shiga chatting tana tsokanar ta akan Suraj. Wayarsa ta ɗauki ruri, ganin mai kiran ya saki murmushi ya ɗauka. Hannuna a wuya, my love. Fetta wacce hankalinta ke kan chat jin sunan da ya faɗa ta ɗago ta kalle sa tare da jin ɓacin rai. Ai na yi fushi, cewar Hajiya. I'm sorry, my one and only mama. Jin ya ambaci mama ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Are you okay? Me yasa zaki ji haushi ya ilahi? Ta furta tare da kawar da tunani. Ta mayar da hankalinta kan chat. Na ji, ya kuka isa? Lafiya lau, ina Fetta? Lafiya lau, ba ni ita, ya miƙa mata wayar. Ta taso ta karɓa tare da kangawa a kunne. Ina wuni? Lafiya lau Fetta, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah, ya jikinki? Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya raba lafiya, ta amsa da amin. Cike da kunya suka yi sallama, ta miƙa masa wayar shi ma suka yi sai da safe. What? Sun bar ƙasar? Taslim ta faɗa tare da jefar da wayar. Faɗa kan gado ta ci kwikwiyi bedsheet. No, wallahi sai na auri Suraj, sai na raba shi da 'yar iskar bararoji dangin tsiya. Miƙewa ta yi ta nufi sashen mahaifinta. Yana zaune falon shi yana karanta newspaper, ganin yanayinta hankalinsa ya tashi. My daughter, me ya faru? Wa ya taɓa ki? Ta faɗa jikinsa ta saki kuka. A ruɗe ya ce, gaya min menene? Ƙawata ce ta mun gori. Gorin me? Wai babanta ya kai ta London karatu. Meye na tada hankalinki? To ko ina kike so a faɗin duniyar nan zan kai ki, bana so ki yi nisa da ni shi yasa ban kai ki abroad karatu ba. Faɗi wacce ƙasa kike so, farin cikin ki shine nawa. Daddy, ni ma bana so na yi nisa da kai, ka biya min na je na yi one month a can. Ta san daddynta na da kuɗin kai ni. To my daughter, yaushe kike son tafiya? Ƙarshen watan nan. Kin tafi kin gama. Kada na ƙara ganin hawayenki. I love you, my daddy. Ta manna masa kiss ta fice. Kan gado ta yi tsalle ta ce, ina nan zuwa gare ka Suraj, kai nawa ne ni kaɗai. Kwanan su 2 Madina suka tafi Makka, Fetta a gajiye ta iso, zaman mota da suka yi na awa 2 ta ji tamkar sun yi awa 8. A kusa da harami ya kama musu hotel yadda za su ji daɗin zuwa Ka'aba ba tare da wahala ba. Fetta har da hawayen farin ciki ta yi na ganin ɗakin Ka'aba. Ta yi addu'o'i sosai ta roƙa wa iyayenta rahama da gafarar Ubangiji. Suraj shi ma ya yi addu'o'i wanda rabi akan Allah ya sauke ta lafiya ne ya raya masa bebinsa. A sauke ni a nan na shiga gidan Hajiya. Kwana 2 ban je ba, cewar Bilkisu. Zuwan ba Allah da Annabi ba ne, sai don jin me suke ciki. Direba Hajiya Rabi ya sauke ta ta shiga, ganin motocin Suraj ta yi murmushi ta ce yana nan. Turare ta fiddo a jaka ta sake fesawa ta shiga tana rambaɗa ƙamshi. Dukkansu suna zaune falo suna hira. Ta shigo da sallama, Hajiya kaɗai ta amsa. Su'ad da Fina ko kallo bata ishe su ba. Ita ma bata bi ta kansu ba. Ina wuni, ta gaishe da Hajiya. Lafiya lau, ya su Jummai? Suna lafiya, tana gaishe ki.
Ina amsawa, bari na je na gaishe da matar Ya Suraj, an ce ba ta da lafiya. Ai ba sa ƙasar, suna umra, daga can za su wuce London haihuwa. Gabanta ya mummunan faɗuwa, ta yi ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinta ta hanyar cewa Allah sarki. Allah ya sauke ta lafiya, Hajiya ta amsa da amin. Zan koma ana jira na, ki gaishe da su Jummai za su ji. Da ƙyar ta ga ta isa gida, tamkar an jefo ta ta shigo ɗakin Anty Jummai. Lafiya? Ina fa lafiya Umma. Ya Suraj ya tafi da Fetta umra, daga can za su wuce London haihuwa. Anty Jummai ta dafe ƙirji tare da zaro ido ta ce mun shiga uku. Umma, me yasa al'amura ke tafiya haka? Na ce duk abin da bai miƙa al'amuransa ga Allah ba, ba zai taɓa ganin daidai ba. Hawaye suka wanke fuskarta, shikenan na rasa Ya Suraj, ba zan koma gidan. Anty Jummai ta yi saurin katse ta. In ji wa? Ko ta haihu da shi sai kin koma, wallahi sai kin koma. Mayafi ta zura ta yi waje, ta ci karo da Sahabi. Ina za ki kike ta sauri? Ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta ta ce nan gidan aminiyata. Da na zo ne mu je ki ga gidan nawa. Mu je to, idan na dawo gida. A ranta ta ce na samu kuɗin zuwa wurin boka. Ya zama dole na kawar da Fetta a doron ƙasa. Ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Da ka bari na shiga gaba, kar na mayar da kai direba. A'a, ai ba komai, ya faɗa yana murmushi ya shiga driver's seat. Wace unguwa ce? Bata ƙarasa ba sakamakon hodar gusar da a hankali da ya watsa mata. Ta silale ba ta numfashi. Ya kalle ta yayi dariyar mugunta ya fizgi motar a 360. Bai zarce da ita ko ina ba sai gidan da Yalwa ta same shi. Da taimakon ɗan Bala suka fitar da ita cikin mota. Ɗaki suka kai ta suka kwantar kan gado, ya umarci ɗan Bala ya fita. Kayanta ya shiga tuɓewa har da pant da bra ɗinta, sai da ya cire allura ya mata idonta suka buɗe. Ta zama mutum mutumi ba mm ba mm. Hotuna ya mata ya tuɓe kayansa, boxer kaɗai ya bari ya rungumo ta ya musu hoto tare. Sorry Hajiya Jummai, ya faɗa yana dariyar mugunta. Kayanta ya mayar mata ya saka nashi. Ya kira ɗan Bala ya taimaka mishi suka fitar da ita zuwa mota. Bakin gidansu ya ajiye ta ya ja motarsa ya bar unguwar da sauri. Kusan minti 5 da ajiye ta babu wanda ya wuce balle ya ganta. A hankali ta dawo hayyacinta, wayyo Allah, me Sahabi ya mun, me kike a nan, waye kuma Sahabi? Ta ji muryar mijinta kamar daga sama wanda dawowarsa kenan. Ta yi saurin tattara nutsuwarta ta ce ba kowa, ka dawo, sannu da zuwa. Da kallon tuhuma ya bi ta ya wuce ba tare da ya amsa ba. Ta sauke ajiyar zuciya ganin bai yi insisting on knowing ba ta bi bayansa. Yalwa na kicin na haɗa miya wayarta da ke gefe ta yi alamar shigowar message. Da sauri ta jawo wayar ta duba, hotunan Sahabi ya turo mata ta buɗe. Ka biya ni Sahabi, lokacin ramuwa ya zo. Ba a taɓa Yalwa 'yar gidan Tabawa a kwana lafiya, sai na hana miki farin ciki Jummai. Yaushe zai turo ne a saka rana? Ba na so a ɗauki lokaci ba tare da aurar da ku ba. Idan bai shirya ba a mayar masa da kayansa a nemi wani, cewar Hajiya. Mama, cikin satin nan insha Allah zai turo, ta faɗa don Hajiya ta yi shiru. To Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. Ta juyo kan Fina. Ke kuma kada ki yarda na sake miki maganar tsayar da miji. Ina sane da samarin da kike kulawa. Ciki ki fitar da guda ɗaya. Ba na son shashanci. Ta yi nodding kai, ki tashi ku bani wuri, suka miƙe rai ba daɗi. Bilkisu na kwance ɗakinta kan katifa suna chatting da Zulaihat wacce duk hirar batsa ce. Ta ga an turo mata message da sabuwar lamba. Ta ɗauka wata ce da suka haɗu yau suka yi exchanging number. Cikin rawar jiki ta buɗe. Hotunan da ta gani sun yi matuƙar ɗaga mata hankali, ta saki wayar. Umma, Sahabi, na shiga uku, wayyo Allah na. Ta fito ta nufi ɗakin Anty Jummai. Why Umma, me yasa zaki yi haka? Da aurenki ban taɓa zaton zaki aikata haka ba. Ke don ubanki kin san me kike faɗa? Umma, me ya kai ki mu'amala da Sahabi? Sai yau kika san ki tuhume ni akan Sahabi? Kin san duk wata alaƙa da nake da shi don ganin kin koma gidan Suraj ne. Shine za ku aikata alfasha irin wannan? Don ubanki wace alfasha? Ganin bata fuskanci me take nufi ba ta koma ɗaki ta ɗauko wayarta. Me ye hakan? Ta faɗa tare da nuna mata hoton. Na shiga uku na lalace, sharrin da Sahabi zai min kenan. Me na masa ya zaɓi cutar da ni ta wannan hanyar? Ta durƙushe a wurin tare da ɗaura hannu saman kai. Da baki je wurinsa ba ai ba zai muku hoto tare ba. Wallahi ba da sani na ba, mamaya ta yayi. Ta yaya? Ta zayyana masa abin da ya faru. Allah ya tsine masa albarka. Me kika mishi zai cutar da mu haka? Tsoro na hoton nan ya je wurin babanki. Ta baba mai sauƙi ne, zaki iya fahimtar da shi mutanen duniya fa. Anty Jummai ta ce na shiga uku ni Jummai. Ki kira shi Umma mu roƙe shi, idan kuɗi yake buƙata mu bashi. Anty Jummai ta ja wayarta ta yi dialing lambarsa a kashe. Shi kenan na mutu na lalace, wayyo Allah na. Na ce dama addu'a kika yi. Da kin samu sauƙin Ubangiji.
Suraj da Fetta satin su ɗaya a Makka, sun je wurare irin su Top Ten, 24, Hadaya, Markaz, Dubai, sun yi ibada sosai da addu'o'i, garin ya mata daɗi sosai, ta ji tamkar ta dawwama a nan. Sun yi siyayya da yawa wanda rabi kayan baby ne, jirgin su ya ɗaga zuwa London. Ƙarfe 1:30 na yamma, ƙarfe 1:30 na safe jirgin su ya yi landing. Ba ɓata lokaci suka sauka, direba ya zo ɗaukar su. "Welcome sir," ya faɗa tare da sara mishi hannu. Suraj ya yi nodding kai ya juya kan Fetta. "Welcome madam." "Thank you," ta amsa tana mamaki, dama ya san shi. Bayan mota suka shiga tare, direba ya ja Oxford Street. Unguwar masu kuɗi ce, gida ƙerarru. Fetta ta saki baki tana kallon haɗuwarsu. Masu kuɗi na sha'aninsu, ta faɗa a ranta. A bakin gate na Mansion House direba ya yi horn. Security ya buɗe gate, compound ne mai ɗauke da gidaje da yawa. Ma'aikata ne suka fito cikin uniform, mata biyu namiji ɗaya, suna musu sannu da zuwa. Da sakin fuska Fetta ta amsa. Oga Suraj kamar ko da yaushe fuska a tamke ya amsa. Luggage ɗinsu suka ɗauka zuwa ɗaki, Fetta na biye da shi a baya. House number 5 ta ga sun shiga. Aljannar duniya, ta furta saboda haɗuwar falon, an zuba kayan alatu. Ɗakin da ta ga ya shiga ta bi bayansa, shi ma ya haɗu ba ƙarya. Toilet ya shiga, ta zauna bakin gadon tana mamakin irin dukiya ta Suraj. Don duk wanda zai kama gida irin wannan a London ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ya fito sanye da rigar wanka da towel a hannu yana goge gashin kansa. Miƙewa ta yi ta shiga toilet, tsayawa ta yi tana kallon tsaruwar bayin. Duk haɗuwar na Suraj a Naija wannan ya ci ubansa. Wanka ta yi a natse ta ɗauro alwala ta fito. Yana zaune bakin gado yana waya. "Zan sake kiran ka," ya kashe yana binta da kallo. Ta tsargu da irin kallon da yake mata, da hannu ya mata alama ta zo, ta ƙarasa gaban shi. Kunnensa ya ɗaura saman cikinta. Ya ce, "My baby na jin yunwa. Ki shirya ki same ni falo na yi feeding baby na." Ya miƙe ya fice, ta bi bayansa da kallo. Baby, baby, komai baby. Anty Jummai yadda ta ga dare haka ta ga rana, ta kasa bacci sai faman juye-juye take kan gado. Zuciyarta cike da tsoro da fargaba. Ta kira Sahabi ya fi sau 20 a kashe. Addu'ar ta Allah ya sa ya rasa wayar ta yadda pictures ɗin sun tafi kenan. Bilkisu tana cikin zulumi, but hakan bai hana mata bacci ba har da munshari. Ƙarfe 10 na safe Anty Jummai na zaune tsakar gida ta yi tagumi. Ga kunu ga ƙosai gabanta ta kasa ci. Bilkisu da tashinta daga bacci kenan ta tarar da ita haka. "Haba Umma, don Allah ki kwantar da hankalinki ki ci abinci." "Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ji daga Sahabi. Tunda kika ji wayarsa a kashe zuwa yanzu, ko an sace ta ne?" To ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya sa." Amin. Kunun ta ɗauka ta fara sha. "Assalamu alaikum masu gidan nan," suka ji muryar Yalwa. "Wa alaikumussalam," suka amsa. "Ashe kuna nan?" "Eh, ina za mu da safiyan nan, na sani ko kun yi gudun hijira tunda an yi abun kunya." Gaban Anty Jummai ne ya faɗi, wayar da ta zaro ta nuna musu hotuna da faɗin, "Me ye amfanin haka? Ba kunya ba tsoron Allah, wallahi sharri yake mun, ban aikata ba." Yalwa ta tuntsire da dariya ta ce, "Wasiƙar jakai kenan, ga abu nan zahiri." Wallahi, ta katse ta, kin ga abin da zaki gaya min ba, kin ga ba abin da zaki gaya min na yarda. Yanzu zan tura wa Hajiya Tumba ta ga abin kunyar da kika jawo wa dangi. Cike da tashin hankali ta ce, "Don Allah kar ki min haka Yalwa. Ki rufa min asiri, ashe akwai daɗi rufin asiri kika kasa rufawa Karima, yau zaki ɗanɗana yadda ake ji." Tana faɗar haka ta fice. Anty Jummai ta shiga kiran sunanta ta yi banza tamkar bata ji ba. "Na shiga uku na lalace, asirina ya tonu," Anty Jummai ta faɗa tana hawaye. Bilkisu shiru ta yi ta rafsa tagumi cike da tashin hankali. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hajiya ke ta nanatawa ganin hotunan Jummai da wani. Ta rintse ido cike da tashin hankali. "Mama, me ya faru?" Mina ta tambaya cike da damuwa. Da hannu ta mata alama ba komai. Ɗaki ta shiga ta zauna kan gado tana mamakin me ya kai Jummai ga aikata haka. Wannan abun kunya har ina. Lambar da aka turo mata ta yi dialing a kashe. "Ya salam," ta furta tare da dafe kai. Mama ta matsa akan ta turo a saka rana. Ina tsoron kar ta raba mu. Cewar Su'ad cike da damuwa. Ya rungumo ta jikin shi tare da cewa, "Don't worry my baby, jibi za su zo a sa rana." "Really?" Ya ɗaga mata kai. Ta manna masa kiss ta ce, "I love you." "You are wasting my time," ya faɗa yana kallon wristwatch da ke ɗaure a hannunsa. Fetta da ke ɗaki ta fito tana gyara veil ɗinta. Turarenta mai sanyin ƙamshi ya daki hancinsa. Ya sauke sanyayyar ajiyar zuciya tare da kallonta ta gefen ido ya miƙe ta bi bayansa. Direba da sauri ya taso ya buɗe musu gidan baya suka shiga. A ranta ta ce, tsabar isa baya zama gaban mota sai taƙama kamar ɗan sarki. Thomas Hospital ya umarci direba ya kai su, best hospital a London.
Asibitin masu kuɗi, ya haɗu ya ƙeru, Fetta a ranta ta ce wani abu sai masu kuɗi. A tare suka jera suna tafiya cikin asibitin, sun samu ganin likita ba ɓata lokaci, sun buɗe fayil nan za ta riƙa zuwa antenatal har zuwa lokacin haihuwarta. Dr. James ya ce za a mata scanning, ya umarci ta kwanta kan wani gado. Yana ƙoƙarin buɗe mata ciki, Suraj ya taso cikin zafin nama ya riƙe hannunsa ya ce, "What are you trying to do?" Da mamaki dakta ya bi shi da kallo ya ce, "Scanning of course." Shine zaka buɗe mata ciki? Haka ake scanning? No, bar shi, ai scanning ɗin ba dole ba ne. Okay then, dakta ya faɗa tare da ɗage kafaɗa. Duka da harshen Turanci suka yi maganar. Ya juya kan Fetta ya watsa mata harara ya ce, "Kin wani kwanta kina gani zai buɗe miki ciki. Mutum kamar mai juju." Ta faɗa a ranta tare da miƙewa. Dakta ya rubuta musu drugs da za ta riƙa sha. Suraj ya siya a pharmacy na asibitin. A mota sai ɗaura fuska yake, haushinta yake ji na ƙin hana dokta buɗe mata ciki. Ta basar da shi tamkar bata san yana yi ba, har suka kawo gida. Shi ya fara fita motar ya buga ƙofa da ƙarfi, ta yi murmushi tare da girgiza kai. Me abin jin haushi to, ko ya ɗauka bebinsa za a cutar? Ta kawar da tunanin ta fito motar ta shiga gida. A falo ta tarar da shi ya yi crossing leg, ta wuce za ta shiga ɗaki. Ke zo nan. Ta dawo ta tsaya saitin shi. Are you okay? Me kake yi haka? Zuciyarsa ta ce mishi. Da hannu ya mata alama ta tafi, ta wuce tare da girgiza kai. Wai za ka ji haushi wani ya buɗe mata ciki? Saboda baby na na ciki, ya yi assuring kansa. Na ce Oga Suraj ho. Hajiya Tumba ta buƙaci a haɗa family meeting don shawo kan matsalar Anty Jummai. Kada pictures ɗin su ci gaba da yawo, wanda hakan zai taɓa reputation na family. Mijinta bai san me ke faruwa ba. Kowa ya hallara a babban falon Hajiya Tumba bayan an ci abinci da lemo. Anty Jummai lemo kaɗai ta iya sha, sam ba ta cikin nutsuwarta. Ina taya mu jajen al'amarin da ya faru, cewar Hajiya. Kawu Sule ya ce, wani al'amari kenan? Na Jummai, ita za a wa jaje ba mu ba. Hajiya ta ce abin da ya shafe ta ai ya shafe mu. Mu haɗu a san yadda za a shawo kan lamarin. Kawu Lamiɗo ya ce kin ga Hajiya, ba wani haɗuwa da za a yi. Lokacin da za ta aikata ta nemi shawarar mu ne? Kawu Sule yayansu ya ce ƙwarai kuwa, kanta ta ɓata wa suna ba mu ba. Ta je can ta ƙarata. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Kun ga tafiya ta, cewar Kawu Sule ya miƙe. Ku tsaya ku saurare ni, wallahi sharri ake min. Ba abin da za mu saurara, fasiƙar banza, cewar Kawu Sule. Duka suka miƙe suka fice. Anty Jummai ta ɗaura hannu a ka ta fasa kuka. Hajiya tsananin mamaki na halayyar dangin mijinta ya cika ta, yadda ɗan uwa ke guje ma ɗan uwansa. Haƙuri za ki yi, ki koma gida ki yi ta istighfari, ki tuba zuwa ga Allah. Tana faɗar haka bata jira amsar ta ba ta wuce ciki. Abin da ta aikata ya sa tana jin haushinta. Anty Jummai ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. Kowa ya guje ta, kowa ya kasa fahimtar ta. Ina za ta ga Sahabi ta roƙe shi ya wanke ta daga wannan mummunan zargi? Ta koma gida rai a jagule, a tsakar gida ta fara cin karo da kayanta. Bilkisu durƙushe tana kuka, Umma ki ba Abba haƙuri kada ya kore mu. Kafin ta bata amsa ya fito. Yanayinsa na matuƙar tsorata ta, ta shiga ja da baya. Macuciya azzaluma, Allah ya isa tsakanina da ke Jummai, me na rage ki da shi? Ki je na sake ki saki biyu. Ihu ta kurma ta ɗaura hannu a ka, na bani wayyo na shiga uku na lalace, ka rufa min asiri. Wallahi sharri ake min. Karuwar da take sa karuwar da take sa kururuwar da take ya sa maƙota shigowa suka ga su ga ko lafiya. Kan a ce haka gidan ya cika da jama'a suna tambayar ba'asi. Ya kori kowa ya ce su fitar mishi a gida. Kafin na dawo ki bar gidan nan ko ki haɗu da mummunan wulaƙanci. Ta kamo rigar shi tana roƙon shi, ya fuske ya fice. Ta kwanta a ƙasa tana birgima kamar ƙaramar yarinya. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba sakamakon lokaci ya ƙarato mu. Ku kasance tare da mu domin jin yadda labarin zai kasance. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.